وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka gani title a rubuce, wato kira ne na musamman zuwa ga gwamnatin jihar Jigawa game da wani abu da yake faruwa yanzu haka, presently da yake faruwa a wani ƙauye, kamar yadda za a ji daga bakin baba. ‘Yan uwa, da Allah a saurara a ji, kuma muna roƙon ‘yan uwa Tijjanawa da su yi ƙoƙari wajen yaɗa wannan saƙo, a yi mana sharing sosai domin wannan saƙo ya kai inda ake so ya kai. Domin yanzu an wuce lokacin da za a zo ana zaluntar mu, mu ja baki mu yi shiru. An wuce wannan lokacin. Da an zalunce mu, an cutar da mu, an kore mu daga inda muke. Amma yanzu Allah ya kawo lokacin da wannan zalunci da cuta da ake yi mana ya zo ƙarshe. Ya zo ƙarshe. Da haka ‘yan uwana Tijjanawa, masoya Allah, masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a yaɗa wannan bidiyo, a yi sharing ɗinsa ya je duk inda ya kamata ya je. Kuma ‘yan uwa a yi haƙuri a tsaya a saurari baba, saurari gaba ɗaya complete abin da baba zai ce insha Allah. A yi ƙoƙarin wajen sharing ɗinsa da Allah ‘yan uwa. Saurara.
Assalamu alaikum. Wai me sunan baba?
Sunana Suleiman, Alhaji Suleiman Galadima.
Na'am, kana zaune a wani gari ne?
Ina Laya ne.
Na'am, wani ƙaramin hukuma kenan?
Ƙaramar hukumar Gwaram.
Na'am, jihar Jigawa kenan.
Eh.
To me yake faruwa da ku ne baba a Laya?
Abin da ya faru da mu a Laya, mu limaminmu ne Allah masa rasuwa. To dama na'ibi yana na fiye da shekara 53 masallacin. To na'ibi shekaransa 30 yana na'ibanci a wannan limamin. To Allah ya kawo masa rasuwa, shi liman muka nemi cewa a jaddada na'ibin limancin. To sarkinmu kuwa sai ya ƙi. Sai ya ce shi dai ba zai ba mu wannan masallacin ba, sai dai ya ba da 'yan izala. To shi ne muka ce to ya za a yi haɗa 'yan izala da 'yan ɗariƙa? Bai dace ba, tunda akwai masallacin da aka ba su, a bar mana namu su je su yi nasu. Shi kuwa ya ce shi bai yadda ba, a wannan ɗin za a ba su.
To baba, da aka yi haka akwai wani ƙoƙarin da kuka yi ne na kai maganan gaba?
Ƙwarai da gaske, mun tafi har faduwar Dutse, mun kai magana nan. Ba mu cimma buri ba, har mun fara jarrabawa. To sai aka ce sai an yi jarrabawa da ɗan izala. Sai muka ce mu in dai ɗan izala ne ya je ya jarrabawansa, mu mun haƙura.
Na'am. To daman wajen hukuma ne ko kai ko wajen waye? Wajen hukuma ne ko kai ƙara?
A'a, dama shi ya iba, shi ya ebe mu muka kai, ya kai mu gun hakimi.
Na'am.
Hakimi ya ebe mu muka.
Hakimin ina kenan?
Hakimin Fagam.
Na'am.
Hakimi ya ebe mu muka tafi Dutse. Shine muka je muka yi wannan, muka ce to mu dai in dai har za a haɗa mu da 'yan izala ba ma so. Ba za mu haɗu mu yi sallah gu ɗaya da su ba. Shine yanzu wannan abin nan ɗin wannan satin sai aka kira ɗan izala aka je aka danƙa masa masallacin aka naɗa shi. Mu kuma muka ce to mu ba za mu bi su sallah wannan Juma'a ba. To sai muka fita waje muka je filin ball sai muka yi sallah. To yanzu haka shine ake neman mu a fada a gun abin nan DPO yake yana neman mu, za mu je yau.
To DPO ina ne kenan?
DPO Fagam.
Na'am.
Shi yake neman mu.
Wato kun yi ta ƙoƙari a bar ku ku yi Sallan ku shine yanzu ake To.
A mu yi sallan mu daban. Su ne ba su yadda ba.
Insha Allah da aka yi maganan yanda ya kamata insha Allah. Ko me lamban wayan baba?
Eh to lamban wayan da shi imam ɗin ya baka kenan.
Na'am, to shikenan.
Yawwa. Insha Allah.
Allah ya warware.
Amin, amin. Allah saka da. Imam Bamaina shi ya buɗe mana maulidi. Sannan shi ya haɗa mu da 'yan Gorondo da su Alhaji Malam Idi da Shehin Gorondo. Da su riƙa zuwa mana maulidi. To kai bara ne dai ba mu ne ba mu maulidi ba, amma bara maulidi har sau biyu aka yi. To ya ce shi dai bai yadda da 'yan ɗariƙa ba. Yawwa.
To ‘yan uwa, da fatan kun saurari bidiyon baba ya faɗan abin da ya faɗa. Sama da shekara 50 da wani abu Masallacin nan na 'yan ɗariƙa ne, su suke riƙe da shi. Sannan masallacin nan 'yan ɗariƙa su suka gina kayansu, ba gwamnati ne ta gina ta ba su ba. 'Yan Izala suna da masallacinsu a wannan garin. Su ma 'yan ɗariƙa suna da masallacinsu a wannan garin. Kawai saboda limamin masallacin 'yan ɗariƙa ya rasu, kawai saboda zalunci a ɗauki masallacin 'yan ɗariƙa a ce za a ba wa ɗan Izala. Wannan wani irin zalunci ne? Wannan wani irin zalunci ne da ta'addanci da rashin son zaman lafiya? Kuma shi kenan, saboda su sun ce ba za su bi 'yan Izala sallah ba, sun je sun ware gefe sun yi sallansu, saboda mu an san mu da zaman lafiya, ba a san mu da tashin hankali ba. Shi kenan an kai su, DPO yana neman su. Dan Allah dan Annabi, ya kamata manyan mu su tashi su shiga wannan al'amarin. Haka abin nan ya faru a ATBU Bauchi, aka yi ta fama duk an daɗe kuma ana yi mana wannan abu, an daɗe ana yi mana wannan abu, ƙwacen masallaci, a shigo har gidanka a ƙwace maka guri, a gurin ka a ƙwace maka guri saboda rashin son zaman lafiya. Kuma a cewa haka ana so a zauna lafiya. Ba a nemi zaman lafiya ba wallahi, ba a nemi zaman lafiya ba, ba a nemi zaman lafiya ba. Su je su suna da masallacinsu, su je su ci gaba da gudanar da duk abubuwan da suka ga dama a masallatansu. Mu ma muna da namu masallacin, a bar mu mu ta gudanar da abubuwan da muka ga daman gudanarwa a masallacinmu. Akwai freedom of religion a Najeriya. Idan kun ce shirka muke a masallacinmu, mu je, eh, mun ji shirka muke yi a masallacinmu. Idan kun ce muna bautan wani ne a masallaci ko muna bauta wa shehu ne a masallaci, mun yarda bauta wa shehu muke yi, mun yarda. Ina ba a kai muke bauta mawa ba, ko ba a turo mana kai mu bauta mu bi ka ba. Dan me za ku zo ku takura wa mutane? Dan me? A na me? A wani dalili? A ina aka taɓa yin wannan abu in ba a Najeriya ba? Zunzurutun rashin son zaman lafiya ne. In zaman lafiya ake so da wannan ga in dai har zaman lafiya ake so, babban limamin masallacin 'yan ɗariƙa ya rasu, sama da shekara 50 yana limanci a wannan masallacin. Sannan yana da na'ibi, na'ibin nan sama da shekara 30 da wani abu yana masa na'ibanci. Wa ya kamata a ba wa masallaci? A na'ibinsa. To me amfanin na'ibancin kenan? Me amfanin na'ibi kenan? Kawai a ɗauki masallaci a je a ba wa 'yan Izala, a wani dalili? Wallahi ba mu yadda ba. 'Yan uwa 'yan ɗariƙa, a yi sharing da Allah wannan saƙon ya je musu, ya je wa gwamnati, gwamnatin Jigawa. Lallai muna tabbatar mata da ta guji shiga irin wannan al'amarin. Lallai lallai ta shiga ta wato ainihin ta kawo maslaha a cikin wannan abu. Mu sunan mu No Trouble, ba a san mu da tashin hankali ba. Ba a san mu da tashin hankali ba, ba a san mu da fitina ba. Amma in an taɓo mu, wallahi tallahi, in an taɓo mu ba za a ji da daɗi ba. Wannan shine magana ta gaskiya kenan. Kawai mutane suna sallah sama da shekara 50 da wani abu, sama da shekara 60 suna sallah, suna limanci. Kawai yau kwatsam a zo a karɓe a ci bayan Izala. Wannan ina aka taɓa wannan adalci? Wannan adalci ne? Wannan adalci ne tsakani da Allah? Suna da nasu masallacin, me yasa ba za su je su ci gaba da abubuwansu a masallacinsu ba, sai sun ƙwace na wasu? Kuma hatta shi sarkin garin, akwai sarki a garin, shi sarkin garin shi ya wannan problem ɗin. A matsayinka na sarki da kake jagorantar al'umma, haka dama gwamnati ta ce ka jagoranci al'umma? A matsayinka na mai yin hidima wa al'umma, ka zaɓi ɓangare ɗaya ka bar ɓangare ɗaya? A matsayinka na sarki, kana sarkin gari, kai da kanka ka asasa fitina a garinka. Wannan wani irin sarki ne? Wallahi ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, ba kuma za mu yadda ba, ba za mu lamunci wannan iskancin ba wallahi. An yi mana a baya, amma yanzu ya wuce. Kana sarki, kai da kanka kai zaka assasa fitina a mutanen garinka, ana zaune lafiya sama da shekara 50 da ka zo ka ƙwace masallaci dan kana riƙe da wani muƙami, kawai ka zo ka ba wasu, ka ɗauki ɓangare ɗaya ka bar ɓangare ɗaya. To me amfanin sarautar taka? Baka ma san aikinka ba kenan. Baka san aikinka ba kenan. Muna kira ga gwamnan Jigawa. Mun san ka adali ne, kai mai adalci ne, Kana hukunci cikin gaskiya, kuma kana adalci a dukkan al'ummanka, kuma mutanen nan al'ummarka ne, su suka zaɓe ka suka kawo ka. Wannan sarki zai zo ya jawo maka baƙin jini, zai jawo maka baƙin jini a cikin al'umma. Da haka kai ƙoƙarin ɗaukan mataki a kansa. Lallai lallai a dawo 'yan ɗariƙa masallacinsu, su je su ci gaba da gudanar da abubuwan su ma, su je su riƙe nasu masallacin. Don ba zai yiwu a riƙa wannan mana wannan iskancin muna shiru kuma mu ji shiru mu ƙyale ba. Wallahi ba zai yiwu ba. In ban da hauka da shirme a matsayin mutum, wato billahi allazi la ilaha illa huwa, muna kira ga gwamnatin Jigawa, wallahi kar ku bari Izala ta zo ta raba muku kan al'umma. Izala ta zo ta raba muku kan al'ummanku, wallahi ba za ku ji daɗi ba. Zaman lafiyan da kuke takama da shi wallahi zai gagare ku. Zaman lafiyan da kuke takama da shi zai gagare ku, wallahi allazi la ilaha illa huwa. Da haka wannan kira ne da muke muku, wato mai girma gwamna, ka shiga wannan al'amari, wato ka gano inda gaskiya take. Ga masu abu sama da shekara 50 da wani abu suna gudanar da abubuwansu da ibadunsu a masallatai da maulidinsu da wazifa da lazimi da zikirin juma'a. Yanzu da aka ɗauki masallacin aka ba 'yan Izala, sun isa su je masallacin su yi wazifa? Sun isa su je masallacin su yi maulidi? Sun isa su je masallacin su yi zikiri ko su zauna suna lazimi? Ba zai yiwu ba, ba za su bar su ba. To ga nasu, me yasa ba za su je su yi abubuwan su a nasu ba, sai sun zo sun karɓi na wasu? Wannan kira ne da muke yi a gwamna, kai ji tsoron Allah, ka sauke nauyin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora maka, domin nauyi ne na al'ummarka da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora maka. In ka sauke, alhamdulillah, Allah tabaraka wata'ala zai tambaye ka ranar alkiyama. Sannan kai wannan sarki na wannan gari, muna gargaɗin ka da ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Kai da kanka kana ƙoƙarin assasa fitina a kanka, kai da kanka kana ƙoƙarin assasa fitina a garinka. Mutanen garinka suna zaune lafiya sama da shekara da shekaru, amma yau kwatsam kawai saboda limamin ɗaya ɓangare ya rasu, kawai ka ɗauki masallaci ka ba wani ɗaya ɓangaren. Ga adalci yanda za a yi, amma baka yi wannan adalcin ba. Kai da kanka kana assasa fitina a garinka. Muna maka nasiha da ka ji tsoron Allah. Mu namu nuni ne, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhafu al-iman." To mu ba hukuma ba ne, ballantana mu kama mu maka biyadihi. Dan mu da hukuma ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, da za mu kama ka mu ma biyadihi ne. So amma mu ba hukuma ba ne, muna da wato ainihin yadda za mu yi mu isar da wannan saƙo bilisanihi, shi yasa muke yin sa yanzu, shi yasa muke yin sa yanzu. Da haka kar ka kai ga lokacin da za a ce ‘yan uwa sun fara ɗaukan mataki da hannunsu, ba ma so a kai ga wannan lokacin. Da haka a yi iya ƙoƙari a yi abin da ya dace. Wannan shine magana ta gaskiya. Gwamna, ka shiga wannan lamarin tun kafin ma abu ya yi nisa. Ka shiga, ba sai kowa ya ji ba, ka shiga cikin wannan al'amari a matsayinka na shugaba jagora, ka yi iya ƙoƙarinka ka ga ka ba wa kowane ɓangare hakkinsa. Domin kamar yadda na faɗa a baya ne, kowa yana da ‘yancin ya yi abin da ya gane. A Najeriya muke, Najeriya muke da ƙasar da take da freedom of religion. Kana da ‘yancin kai abin da ka gane, kana da ‘yancin kai abin da ka ga dama, amma baka da ‘yancin ka zo mutane suna abu ka zo ka hana su yi. Baka da wannan ‘yancin, saboda gwamnati ta ba kowa daman yayi abin da ya ga dama na addini. Kai addinin ka, akwai masu bautan dutse, akwai masu bautan rana, akwai masu bautan dodo, akwai masu bautan rana, akwai masu bautawa wuta. Kai, a ƙasan nan a Najeriya akwai waɗanda ba su ma da addini kuma suna rayuwarsu ba a takura musu ba. Mu me yasa za a takura mana? In muka ce yau a Shehu za mu bautawa, akwai ɗan iskan da ya sai zo hana mu bautawa Shehu Ibrahim ko a Shehu Tijjani? In muka ce a shehunan mu za mu bautawa, akwai wanda ya sai zo hana mu bauta musu? To ba mu ce za mu bauta musu ba. In mun ga cewa za mu bauta musu, ba wanda ya sai hana mu, saboda muna da ‘yanci, muna da ‘yancin yin haka. To ba mu ce za mu bauta musu ba, kawai ba za mu bauta musu ba, saboda su ba ababen bauta ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala shine abin bauta. To bautan mu muke a masallaci, bautan Allah tabaraka wa ta'ala. Ta ya za a zo a hana mu? Ku me yasa ba hana ku bautan Allah ku ba? Kawai haka kawai a zo ana ƙwace mana masallatai, ba zai yiwu ba, wallahi ba zai yiwu ba. Wa ba zai yiwu ba. Muna kira ga gwamna, Mai adalci, jajirtaccen gwamna, kai ƙoƙari ka shiga wannan al'amari. Wannan sarki ka kira shi, ka ji meye ne, ka ji bahasin meye dalilin da yasa yake so ya asasa fitina tsakanin al'ummar musulmai na garin da suke. A kira shi lallai lallai a kira shi. Kuma da ka ji tsoron Allah, kai wannan sarki, ka ji tsoron Allah. Wallahi tallahi Allah zai tambaye ka akai. Allah zai tambaye ka akai. Allah ba zai barka akan zaluncin ka wallahi. Wannan shine a taƙaice, ƴan uwa. Kuma da Allah a yi ƙoƙari a yi mana share, a yi mana sharing ɗin bidiyon ya je inda ya kamata ya je, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan saƙon ya isa zuwa ga kunnen mai girma gwamnan jihar Jigawa. Allah ya saka masa da alkhairi da abubuwan da yake yi na alkhairi. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. السلام عليكم ورحمة الله.